Bismillahir Rahmanir Rahim. Fulani kashi na 50. Sai Baffa ya ji ƙafafuwansa ba za su iya ɗaukarsa ba, da haka ya nemi guri a kusa da ƙofar gidan ya rage tsawonsa, wanda hakan ya sa shi ma Wasin ya ɗan rage nasa tsawon. Banda kallon Wasin babu abin da Baffa yake, a yadda yake ganin kamala da nutsuwarsa a fuska da kuma ladabinsa, san ba za ka ce zai iya yin wani tsafi ba. Kenan kai ɗan garin can ne da ake kira Garuk? Amma me yasa ka ɗauke ta? Saboda za a iya taɓa idon nata a nan. Idan ba ku kai ta asibiti ba, wataƙila za ku iya gwada na Hausa, wanda kowanne a cikinsu yana da illa, zai iya sa ta rasa ganin nata gaba ɗaya. Bayan wannan, a nan za ku iya mata faɗa, ba za ku saurare ta ba, musamman kai da kake mahaifinta, domin kullum magana ta Baffa zai iya karya ta, ko yau sai ya kusa kashe ta. Na zaɓi zuwa na faɗa muku gaskiya ne domin na san ba lalle ne Faɗi mata faɗi gaskiya ba, saboda tana tsoron ku, kuma saboda na kwantar muku da hankali, ku samu nutsuwa, ku san cewa ‘yarku tana nan kuma cikin ƙoshin lafiya. Kuma da zarar idonta ya buɗe zan dawo muku da ita, dawowarta ta har abada. Baffa ya yi shiru don ya rasa me zai ce. Ashe abin da Fadima ta faɗa masa cewar tana da aljanu ƙarya ne? Ashe duk abin da take faɗa masa ƙarya take, ita take shirya abinta? Sai a yanzu Baffa ya tabbatar Fadima ta wuce tunaninsa, da har ta iya tsara abu kamar ya faru da gaske. Sai ya ɗago yana faɗin, to amma da ka. Da sauri ya miƙe tsaye yana waige-waige, ganin babu kowa a gurin sai shi kaɗai. Subhanallahi, ya furta cike da tsoro mara misaltuwa. Ya ɓace ɓat. Da sauri ya juya ya koma cikin gidan. A gaban maƙociyarsu Ina ya labarta a Inna komai. Take Inna ta tashi zaune tana jin kamar ta samu lafiya. Amma da ya taimaka ya kama mana ita, in ya so mu sai mu kiyaye duk abin da ya faɗa. Ni ma abin da na tashi faɗa masa kenan, ina duba sai na ga babu mutum. Ka san tsafi ne da su, wataƙila yana da layar ɓata, layar zana. Ba mamaki, amma dai Fulani akwai ƙarfin hali. Yanzu ta iya takawa ta je garin nan? Anya kuwa Fulani ba ta da aljanu da gaske? Kwata-kwata ba tsoro ko fargaba a idanta. Inna ta rausayar da kai. Fulani kam sai dai Allah ya shirya. Gaba ɗaya rayuwarta ban san wace iri ba ce. Kuma babu irin gargaɗin da ba mata ba akan kar ta je garin nan, amma ba ta ji ba. To yanzu ya zami kenan? Haƙuri za mu yi kawai kuma mu gode wa Allah. Idan Allah ya kai mu sai in tafi in faɗa musu na janye ƙaran. A'a Baffan Fadime, ai ba ƙara ka kai ba, cigiya ka kai musu, don haka ka ƙyale su kawai. Don yanzu kana komawa wataƙila su ce ka kawo wani abu. Ka ƙyale su kawai, idan ma sun ji wani abu za su kira ka, tunda Shatu ta ce min ka ba da lambar wayarka. Cewar maman Saramla, Baffa ya amsa mata cike da gamsuwa. Haka ne kam zancenki. Amma idan kana jin mu bawan Allah ka da mana da ita, mu kuma ba za mu nema mata maganin komai ba. Inna ma sai ta ɗaga kai tana ta kalle-kalle kamar an ce mata za ta gan shi. Hajiya babba. Dan rasuwar Talba Hajiya ta koma kamar mara lafiya. Ba ta da kuzari, walwalata duk ta gushe. Kullum tana ɗaki, sai idan za a yi wani abin sannan ta fito waje. Ba ta da aiki sai tunanin Talba. Ba ta jin mutuwarsa kamar yadda take jin rushewar al'amuranta. A da tana tunanin za ta fi Ammi gado ko da mai martaba ya rasu. Saboda Talba yana matsayin Shatima, Juwaira da Karima kuma suna matsayin namiji ɗaya, sai Kausar da ke matsayin Nana. Yanzu kuma sun zama ɗaya tunda Talba ya tafi. Salim kuma ba zai gaji mai martaba ba tunda ba ɗansa ba ne. Tunanin haka ya sa tun farko ta shigo gidan da niyyar ta haifa ‘ya'ya, amma sai Allah bai bata da yawa ba. Sai ya bata guda huɗu kawai, namiji ɗaya, mata uku. Ga burin da take da shi na son Talba ya samu sarauta yanzu ya kau. Sai abubuwan suka taru suka mata tsaye a zuciya, ko abincin kirki ba ta iya ci. Tana zaune tana tunanin duniya Salim ya turo ƙofar ya shigo da sallama. Sai ta amsa masa da muryarta da ke karantar da shi tsantsar damuwa da take ciki. Ya zauna kusa da ita yana jin babu daɗin yanayin da ya same ta a ciki. Domin duk ɗan ƙwarai ba zai so ganin mahaifiyarsa a cikin damuwa ba. Hajiya, ta jiyo ta kalle shi. Cikin kwanakin nan naman fuskarta ya sauka fiye da da, ma'ana ta yi rama sosai. Salim, kana lafiya? Lafiya lau Hajiya, ya jikin? Alhamdulillah. Magana nake so na yi da kai. Magana ta ƙarshe, ba kuma shawara zan baka ba, umarni ne. Dan kamun ta karanto masa abin da take so gabansa ya faɗi. Hajiya menene? Ba na son waƙa nan da kake yi. Ƙasƙanci ne a gare ka da mu baki ɗaya. Ba na son waƙa da kake. Ba ka rasa komai ba a duniyan nan. Me zai sa ka zaɓi wata waƙa? Waƙa ai sana'a ce Hajiya. Na yarda sana'a ce, amma ba ga ɗan babban mutum kamar kai ba. Mu ya kamata a ce muna kyautata wa mawaƙa, muna musu alheri, mu ba su dukiya. A duk sanda aka kira ka ka ƙayatar da taro ko biki, ina jin zafi, don ina ganin haka a matsayin ƙasƙanci a gare ka, a matsayinka na agola a gidan sarki kuma ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasa.
Abin da kowane babban mutum yake a yanzu ƙoƙari yake ga ya kama kafar ubansa, ko ma ya wuce uban nasa. Ka yi karatu a waje, kai fa injiniyarin ka karanta, me ya haɗa ka da waƙa? Me yasa? Ba na so, kuma ne maka umarni ka daina. Kai kaɗai ka rage min namiji a yanzu, so nake ka zama babban mutum kamar mahaifinka, ba mawaƙi ba. Tun daga cikin kansa ya ji wani irin abu na taso masa yana sauko masa har ƙasan ƙafafunsa. Bai taɓa jin nauyin wani abu a duniya ba kamar magana Hajiya a yanzu. Sai ya ji kamar ta ɗauki wani ƙaton dutse da ya fi girman Kano ne ta ɗora masa a kai. A duniya babu abin da yake so, yake kuma jin daɗin yinsa kamar waƙa. Ya ɗauke shi a matsayin sana'a, kuma abin da ke bashi farin ciki da sanayya a cikin al'umma. Ya san mahaifinsa ya bar masa dukiya da kamfanoni masu yawa, amma ƙanin mahaifin nasa ne yake kula da komai, shi kuma ya mai da hankalinsa gurin waƙa. Sanin kansa ne Hajiya ba ta son waƙa tun farkon tashinsa, ta ƙyale shi ne kawai saboda yana da ra'ayin abin. Yanzu kuma ta masa mai gaba ɗaya wanda bai ma san ta inda zai fara ba. Abin ma da ya fi masa ciwo da ta ce masa umarni ne ba shawara ba. In dai hakan zai faranta miki rai kuma ya saka ki koma da walwalarki kamar da, na miki alƙawarin zan tattara duk abin da ya shafi waƙa na ajiye a gefe. Zan mai da hankali gurin dukiyar da daɗi ya bar min insha Allah. Sai ta yi murmushi. Dama ta san idan har ta baiwa Salim umarni ba zai tsallake ba. Ba kamar Talba ba ne da bata isa ta yi masa haka ba, sai dai idan har abin ya biyo da son zuciyarsa ne. Allah ya ma albarka, ya taimaka ma. Ai gara ka mai da hankalinka tun wuri, domin nan gaba kaɗan sai ƙanin mahaifinka ya ce duk dukiyar nan tasa ce. Shi dai bai ce mata uffan ba ya miƙe tsaye, ba dan yana da tabbacin ta ƙare maganar ta ba, sai dan yana jin duniya tana juya masa a yanzu. Da kallo ta bi shi har ya fice, sannan ta sauke ajiyar zuciya. Ta bar shi ne ya tafi kawai, saboda ta san abin da ta ɗora masa mai nauyi ne. Don haka ba za ta bijiro masa da zancen Mansura da Falmata yanzu ba, sai idan hankalinsa ya kwanta. Dama kuma ba fasa shiga malamai za ta yi ba. Ƙaramar wayarta ta ɗauka ta aika Hajiya Talata kira. Sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan Hajiya Talata ta ɗauka tana rangaɗa sallama. Hajiya Talata, ban ji ki ba. Yanzu yanzu nan na fito daga wanka Hajiya, kuma gidan zan zo. Amma kamun na iso bari na yi miki albishir. Na yi magana da matan nan, ta ce kuma Laraba za ta zo. Kin ga sai mu je gidan su Hajiya Uwani, tunda ya fi sirri. Idan kuma kina ganin ba matsala ba ne idan ta zo gida, sai ta yi a ɓangaren mu, mu yi duk abin da za mu yi. A'a, ba na son zance Hajiya Uwani. Zuwa gidanta ai tonan asiri ne. Ƙara dai inda kike, tunda ita Hajiya mai raba shigo miki take ba. To ba matsala, sai ai haka ɗin. Ya magana wancan malamin, kin tafi? Eh, na tafi. Shi ma ya duba mana ya ce yarinyar ma aure za a mata. Na mai martaba kuma ya ba da magani a kawo, ki saka mishi a abinci ya ci. Na faɗa masa a warware kullum. Nana kuma ya ba da wata laya ya ce a samu ƙaton dutse a saka a ƙarƙashi, idan za a sa sai a ambaci sunanta sau uku. Ya tabbatar min idan aka yi hakan ba za ta iya faɗa kowa komai ba, ko da kuwa an ɗora mata wuƙa a wuya ne. To ya yi kyau, ba sai kin kawo mun ba, ki samu dutse a can ki yi, ko kuma ki saka wani wanda kika yarda da shi ya yi. Ai ƙara a warware kam, tunda mai gaba ɗaya ta afku. Allah na tuba, ko mutuwa yanzu ai Ammi da Jarma ne ke da harka. Shi ne ai, ita da su kowanne murna zai yi, tunda ɗanta take zaton za a bawa, Jarma kuma kansa yake wa yaƙi. Ai wallahi in dai da raina Shatima ba zai sarauta ba. Jarma ko idan ya samu ba gata zai mana ba. Ni wallahi sai nake ganin ma kamar da sa hannun Jarman da Ammi a mutuwar Talba. Ko tsawa suna iya tura musu, ko kuma ai wani abin jirgin ya faɗi. Tsab za su aikata, musamman ma Jarman. Ko da yake ita Ammin ma ai ba kan wallasa ba ce, tun da gashi ta mallake kowa, ta kama kowa ta riƙe sai yadda ta ce ake. Ai wannan matar ko? Allah kaɗai ya san irin tsafin da take takama da shi. Ke kina ganin wani abu kin san ba banza ba ne. Wai ya magana auren mai Jidda ne? To, har yanzu dai bai sake cewa komai ba. Kin san dama wannan bokan na can ya faɗi cewar ba za a yi auren ba. To ban sani ba ko dan an yi mutuwan nan ne, ko kuwa saboda na yi yaji ne, ko kuma Amin ta sake wata shawarar ne oho. Allah dai ya raba ki da wahala. Wannan ai kisan kai ne za a yi wa ‘yarki. Allah ya kyauta. Amin Hajiya, sai na shigo, yanzu nan da na gama shiri zan ƙaraso. To sai kin iso, daga nan ma kya je yadda muka yi da ɗanki Salim. Au, to shi kenan gani nan zuwa. Hajiya ta sauke waya tana ɗan murmushi da bai kai ciki ba. Shatima. Sake fitowa ya ɗauko mukullin wata motar ya saka ya tashe ta. Har sai da ya juya ta ta kalli gate, sannan ya fito ya riƙo Fadime, ya fito da ita daga waccan motar, ya saka ta a wannan. Sai dai Fadime na zama motar ta mutu. Sai ya zagaya ta ɓangaren direban ya ƙara kunna ta, amma ta ƙi tashi. Can wani tunani ya zo masa. Sai ya fita ya zagaya ɓangaren da Fadima take, ya ciro ta daga motar. Ya sake zagaya ya yi mata ki, sai motar ta tashi. O, ya furta, sannan ya fita, ya bar ta a kunne, ya zagaya sake sa Fadima a ciki.
Aiko tana shiga motar ta sake mutuwa. Me yasa motar take mutuwa? Saboda kina ciki ne. Ya amsa yana jingina da kujerar yana kallanta. Wallahi ba dan ni bane, sai dai idan dama motar taka ba ta da kyau ne. Duka motocin uku? Na sani ko mota ɗaya ce kake ta juya ni kana mun wayo? Sai ya murmushi duk da baya cikin yanayin. Yanzu dai ba wannan ba. Idan tafiyar ba za ta yiwu da ke ba, ki zauna, sai na je na faɗa a iyayenki, idan ta kama ma sai na taho da su. Sai ta yi saurin makale ka faɗa. Wayanka kenan? To wallahi ni ba zan yadda ba. Ka bar ni a nan gidan? Allah kaɗai san zuciyar mutum. Ni ma ba zan bar ki a nan ba ai. Masarauta za ki zauna tare da mutane. Masarauta? Eh. Gidan sarauta kenan fa. Eh. Sai ta waro ido kamar tana gani. Har da su buɗe baki jin an ambaci masarauta. Sai dai tana da wasun ya kai ta gurin maiya ya sa ta haɗe jin daɗinta. Gurin wa za ka kai ni? Ammi. Ita ma tsohuwa ce kamar iya? A karo na farko Shatima ya daka mata tsawa. Zan mari bakinki. Ammi mahaifiyata ce, don haka ki iya bakinki. Kuma matar sarki ce. Kar ki je ki saki baki kina mata zuba, yanzu za ki ji mari. Don ba za ta ɗauki abin da nake ɗauka ba. Sai ta ƙara fito da idonta waje kamar za su faɗo. Kai kenan ɗan waye? Ɗan babansa. Ta ya mutsa fuska. Kenan kai agola ne ko? Kai ya girgiza bai sake ce mata komai ba. Ya kai hannunsa ya murɗa ɗin motar, sai ta tashi. Oh, ya faɗa a ransa, kamin ya danna hon ya nufi gate. Kamin ya ƙarasa mai gadi ya buɗe masa gate ɗin. Sai da suka hau titi Fadima ta ce akwai nisa ne sosai? Ko kawai mu wuce airport ɗin tunda motar ta tashi. Yana faɗar haka motar ta fara fusga tana yin gaba da baya. Take Shatima ya fara addu'a. A'a, mu dai fara zuwa gidan sarkin. Sarki fa, gobe sai mu tafi gida. Ka daina wannan abin da kake da motar ba na so. Ta faɗa tana turo baki gaba. Ya ɗan waro ido yana kallanta, kamin ya ɗauke kai yana murmushi, ya ci gaba da karanta addu'o'insa. Sun isa cikin masarautar lafiya. A harabar Ammi ya yi fakin sannan ya zagayo buɗe Fadima ta fito. Sai da ya rufe motar sannan ya kai bakinsa sai tunkunanta ya raɗa mata don Allah kake disgana a gaban mutane. Kin ji, zan siya miki kaza da yogurt. Take ta washe haƙwara. To, sai ya kama hannunta suka nufi hanyar shiga ciki, yana ta ɗaure fuska kamar ba shi ba. Sai da suka fara hawa matattakalar sannan ta ce me muke hawa? Ciki za mu je. Don Allah ki daina yawan mun magana da tambaya kowace iri. A gida ma ina amsa miki ne saboda mu kaɗai ne. Amma nan kin ga akwai mutane. Dama can bana son yawan magana sai dole. Tsoron mutane kake ji ko kuma magana ciwo take maka? Sai ya ɗaga hannunsa kamar ya kai mata rankwashi sai kuma ya fasa. Ya share ta kawai suka ci gaba da tafiya. Ta ƙofar fada Ammi ya shigo, hakan ya sa ya shiga ɓangaren Ammi kai tsaye. Sai dai yana shigowa cikin falon hadiman da ke ciki suka fara miƙa masa gaisuwa. Dama tun a bakin ƙofar shigowa wasu hadimai maza da ke tsaron ƙofa suka gaishe shi. Sai Fadima ta ji wani irin girma da kwarjini ya kama ta, duk da kasancewar ba ganin mutanen take ba, bata kuma san waye Shatiman ba. Bata dai ce masa komai ba, har sai da ta ji sun buɗe ƙofa sun shiga wani ɗaki mai cike da sanyin AC, ga ƙamshin turare kamar a kamfani. Ɗaki muka shigo? Eh, ya amsa mata dan dole. Na ce don sun ga mamanka tana auren sarki ne shi sa suke ta gaishe ka ko? Shatima ya kalli Ami da ke zaune tana cin abinci, ita ma ta kalle shi, sannan ta kalli Fadime. Bai dai ce mata komai ba, har sai da ya zaunar da Fadime, shi ma ya zauna. Ami ina kwana? Lafiya ƙalau, an tashi lafiya? Alhamdulillah. Yana rufe baki Fadime ta miƙa Ami gaisuwa. Ami ina kwana? Sai bayan 'yan sakanni Ami ta amsa mata tana mamakin inda Shatima ya samo ta, daga ganinta dai ba ta gani. Lafiya ƙalau. Fadima ta ɗan jingina da jikin Shatima tana masa raɗa, baki buɗe, haƙwara har kunna tsabar fara'a. Ita ce matar sarkin ko? Shatima dai kasa ce mata komai sai kallon Ammi yake. Amin ma shi take kallo. Yana yunƙurin ya magana Nana ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Ta zauna ɗaya gefen nasa cike da damuwa. Yaya Shatima, good morning. How are you? I'm fine. Ya kace za ka yi wani abu amma shiru? Nana, I said I will. Kar ki damu. A kan Sardauna ne ko? Ko Hajiya Babba? Ami ta tambaya. Sai Nana ta juya ta kalle ta. A'a Ami, a kan makaranta na ne. Sai kuma ta juya ta kalli Shatima. Ina saurare don Allah ya Shatima. Kuma jakadiya ta ce na faɗa maka wai Falmata na waje tana jiran ka. Sai ya gyaɗa mata kai sannan ta tashi ta fice. Bayan fitar ta Shatima ya mai da hankalinsa kan Ammi. Ammi, ina zuwa. Ammi ta faɗa sannan ta miƙe tsaye ta nufi ban ɗaki. Buɗewar da Fadima ta ji an yi, sai ta yi zaton ko Ammi ta fita daga ɗakin ne. Don haka ta kai bakinta kusa da Shatima ta ce ta fita? Wani abu zan faɗa maka. A'a, ban ɗaki ta shiga. Sai ta yi shiru.
Can kuma ta ce, na faɗa maka wani abu? Wallahi na taɓa jin sunayen nan. Nana, Falmata, Shattima, da wani namiji wai ko Jarumi, ko waye. Su suka zo gurin boka tare da wata yarinya da wata hajiya, kowa, har da sunan wannan maman taka, Ammi, kuma da Nana, har da Sardauna wallahi. Har aka ce wai ana son a rufe bakin Nana, wai ko kar ta faɗi me? Ita kuma wannan hajiya ɗaya ta ce wai ba ta son a yi auren ‘yarta da wani. Sai bokan ya ce mata ai ba za a yi auren ba, har ya bata magani ya ce ta bawa ‘yarta ta ci, wai idan maye ya ci ta ya ci mutuwa. Har da wata mai irin suna na Fadime, ita wannan matar sunanta Hajiya Babba, wai tana son a kashe ɗan sarki kuma da sarkin, har da irin sunanka a ciki fa, Shattima, na rantse da Allah kau. Ba Shattima kaɗai ba, har Ammi da ke ban ɗaki, kasancewar ban ɗakin a buɗe yake, tana ji. Shatima ya gyara zamansa yana kallonta da mugun mamaki. Da gaske? A ina? A gidan su Wasin, gurin kakansa boka. Wallahi kuwa, har da wani wai a saka shi ya so Nana. Ka bani Ƙur'ani ma sai in rantse maka. Allah ya sa Wasin ya zo, wallahi a gabansa aka yi. Zai ce maka ba ƙarya ne ba. Ba a ma daɗe ba fa, ana gobe Wasin zai mai da ni gida. Har take cewa ko nawa ne za ta kashe, kuma ko meye za ta yi. Shi kuma bokan ya ce mata wai akwai tafiya ba dawowa. A lokacin Ammi ta fito daga banɗakin ta tsaya a jikin ƙofa. Wace ce wannan? Shatima ya kalli Fadime kamin ya kalli Ammi. Fadime, take Fadime ta sha jinin jikinta. Tunawa da abin da ya faɗa mata cewar Ammi ba ta son yawan surutu, za ta iya jin mari. Ammi ta rufo ƙofar banɗakin sannan ta nufi gadonta ta zauna tana kallon Shatima. Kallon da ke nuna alamar ta bashi damar ya mata bayanin abin da ta tambaye shi. Sunanta Fadime, a Katsina na fara haɗuwa da ita. Don farkon ganinta da ya a Katsina, har zuwa asibiti da suka yi, da zuwa gidan iya, duk ya faɗa mata. Sai dai bai faɗa mata cewar iya mai ya bace. Ya dai ce mata kawai tana tsoron zaman gidan iyan ne, shi yasa ta matsa sai ta biyo shi. Amma Shatima, ban yi zaton zaka ɗauki kafa ka je gidan iya ba. Duk abin da ka girme shi ya kamata ka bashi baya. Matsayinka da darajarka ya wuce iya da Zainab su fushi da gidan nan su bar shi, kai kuma ka ɗauki kafa ka bi su. To me zaka faɗa musu? Haƙuri zaka ba su? Ko kuma zaka roƙe su ne su dawo? Shatima ya yi shiru na 'yan sakanni kamin ya haɗe yawun bakinsa. Allah ya taimake ki, a gafarce ni Ammi. Ban ɗauka abin zai ɓata miki rai ba. Amma kin san ni da Zainab akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninmu kuma akwai fahimtar juna. Shi ne na je ne magana ta fahimta da ita. Daga baya kuma sai na gano rabon da in haɗu da Fadima ne ya kira ni, shi yasa na tafi. Amma amin afuwa. Shatima, kai faɗan sarki ne, ba kuma ina faɗa maka haka ba ne don kai girman kai. A'a, sai don ka san cewa ya kamata ka nisanci duk abin da bai dace ba, ka fuskanci wanda ya dace. A nan fa Fadima ta buɗe baki jan an ambaci ɗan sarki. Insha Allah Ammi, amma kin san ni ma ba mutum ne mai san irin wannan ba. Wannan ma na yarda rabo ne kawai ya kira ni. Sai Ammi ta maida dubanta gurin Fadime. Ita kuma me ya alaƙarta da iya? Jan haka Fadima ta miƙa hannu ta kamo rigar Shatima ta riƙe cike da tsoro. Yadda ta ji yana ba Ammi girma da ladabi a bayaninsa, ta san tsoronta yake, balle kuma ita. Ammi ta kalli riƙon da ta yi masa, shi ma ya kalla, sai dai bai janye ba. Ban san alaƙarsu ba, ina ga dai ‘yar uwarsu ce, ni dai ban tambaya ba. A nan ta buɗe baki ta zaro ido jan abin da yake faɗa. Gabanta ya faɗi. Kada dai Ammi ta yi musu ɗauka ɗaya, hakan ya sa ta kare kanta. Wallahi ba ‘yar uwanmu ba ce, ai na faɗa maka komai. Wallahi a jiya kawai aka kawo ni gurinta. Sai Shatima ya sa ƙafarsa ya take tata kaɗan. Ni ka daina taka ni, idan bai yi magana ba ai sai a ɗauka ko ni ma mai ce kamar su. Ta faɗa tana turo baki tare da saka ɗaya hannun nata ta taɓa ƙafarsa. Ammi ta kalli ƙafar, sannan ta kalli Shatima wanda ya rasa inda zai sa kansa.
Yawa dongas. Gaskiya Fadima baki da kamun baki. Ana cewa mutum ba shi da kamun kai, to ke kamun baki ne baki da shi. To koya za a wanye? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.